Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 5 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 30 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. A yau Litinin ake sa ran binne marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a Madina bayan da hukumomin Saudiya suka amince a binne shi a can. Za a binne shi kusa da matarsa marigayiya Hajiya Rabi'a Ɗantata wadda ta rasu a shekarar 2023. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya rasu ranar Asabar a birnin Abu Dhabi na ƙasar Dubai. Sarkin Wasi Alhaji Sambo Muhammad ya jagoranci tawaga domin zuwa fadar Sarkin Zazzau tare da ta'aziyar 'yan asalin Zaria da aka kashe a jihar Filato. Wannan na zuwa ne bayan da Sarkin Zazzau Ambasada Nuhu Bamalli ya nuna damuwa kan ƙin tura wakilci domin zuwa ta'aziyya bisa kashe matafiya 'yan jihar da aka yi a jihar ta Filato. Haɗin gwiwar jami'an tsaro da 'yan sanda sun tabbatar da kuɓutar da mutane 13 daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Benue. Shugaban ƙaramar hukumar Opoko Ada Inakiku shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce an kuɓutar da mutane biyu ranar Asabar, yayin da aka kuɓutar da mutane 11 a yammacin jiya Lahadi bayan matsin da suka samu, wato bayan matsin da masu garkuwan suka samu daga jami'an sanda da 'yan sa kai. Jami'an sojin Najeriya sun kama mutane 46 da ake zargi da fasa bututun ɗanyen mai tare da kwato mai tare wato mai tarin yawa a yankin Niger Delta. Haka kuma jami'an sun lalata haramtattun matatun mai guda 23 a yankin, kamar yadda mai magana da yawunsu Danjuma Jona Danjuma ya bayyana a sanarwar da ya sanya wa hannu. Mutane 10 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a kan hanyar su daga Abeokuta zuwa Makurdi sun shaƙi iskar 'yanci bayan shafe mako guda a hannun masu garkuwa. Johnson Daniel, mai magana da yawun kamfanin sufurin motocin ne tabbatar da haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu jiya Lahadi. Mutane 12 da aka yi garkuwa da su dai biyu sun kuɓuta tun a lokacin harin. Baki ɗaya takaitattun.